Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
To haka dai wayannan manyan mutane suka dinga shawarwari akan wanda za su bayar, kuma shin su bayar ɗin. Haka Aisha ta yi, kowa ya je kuma ya nemi makwancinsa. Wata dai dabara da suka yi shine kafin su kwanta sai suka kunna karatun Alkur'ani suka jona shi da lasifika, ta yadda suna bacci yana ci gaba da yi. Karatun Alkur'ani yana ta yi, kowa yana cikin bargonsa yana ta sharar baccinsa. Shi Kishiran tun ɗazu har ya riga ya ɓace ma bacin sun gama wannan maganar da magarba. Agogo yana juyawa, dare yana matsowa, yana ta kaiwa kusa da asuba. Titunan da babu kowa a cikin duhun dare, amma ga fitilu suna ta haskawa. Iskar cikin dare tana kaɗa tana kayar da ganyayyakin bishiyoyin bakin titi. Gidaje babu kowa a ciki, suna kaɗaici, babu komai sai kayan gida. Haka lokaci ya ta gudana har asuba ta gabato, ladan ya tashi ya yi kiran sallan farko. Bayan wani ɗan lokaci ƙalilan sai kowa ya tashi ya yi sallah asuba. Kowa ya zauna ya yi dako yana jira rana ta gama fitowa sai ya koma gida. Shi dai karatun Kur'anin nan har yanzu dai yana nan yana ta yi. Da gari ya washe, safiya ta yi, sai kowa ya ringa fitowa daga cikin wannan masallaci ɗaya bayan ɗaya. Manya da yara, maza da mata, kowa ya ringa fitowa daga cikin wannan masallaci. Mutane suna tafiya suna ta karatuttuka da addu'o'in tsari domin kada wani abu ya faru musu. Haka aka fito gayya-gayya, sannan sai kowa ya ringa silalewa yana rabuwa. Ma'ana dai kowa sai ya ringa komawa yana shigewa gidansu. Shi limami shine mutumin ƙarshe da ya fito daga wannan masallaci, sai ya saka hannu ya rufe wannan masallaci. Da kowa ya isa gida sai ya tarar da komai nasa yana nan yadda yake. Wayannan halittu ko aljanu ba su ma shiga gidaje ba. Ko kuma wataƙila sun shiga ba su ga kowa ba dai suka fito. Allah masani. Bayan sun shiga sun zazzauna, kowa hankalinsa ya dawo jikinsa, sai suka ci gaba da al'amura kamar yadda suka saba. Sai dai wannan karin suna yi suna kula da ambaton sunan Ubangiji, masu karatun Kur'ani suna nan suna yi, sannan masu kunna a na'urori na sifiku da sauransu suna yi suna ajiyewa. Kanka ankara sai rayuwa ta koma tana gudana da kyau a cikin birnin Star. Alal aƙalla dai na tsawon wannan lokaci da suka fito. Shi ma Lukman da 'yan uwansa suka koma suna rayuwa kamar yadda suka saba. Ma'aikatan gidan suka koma suna aiki a wuraren aikinsu. Duka kowa dai na cikin birnin Star ya zauna cikin salama. Sai dai yana yi yana tunanin fa magariba in ta zo akwai matsala. Ko kuma da daddare ya za su yi da daddare. To shi dai baban Lukman, Alhaji Rashid, ya koma yana jin labarai kamar yadda ya saba. Ya kunna wannan tashar talabijin ɗin ya canja, ya dawo tashar rediyo ya canja. Mutane kuma suka dawo suka ɗaɗɗauki wayoyinsu, da yake yawancinsu sun manta wayoyinsu dama a gida. Suna kiran 'yan uwa da abokan arziki na nesa da birnin Star. Shi dai Lukman abubuwa ne da yawa a ransa. Yana tunanin anya wai ba zai bi Kishiran ba, amma yana tunanin taya baban shi zai yadda. Shin in ma baban ya yadda, mahaifiyarsa za ta yadda ne? Shin yaya makomarsa idan ya bi Kishiran? Shin zai iya jurewa tashin hankali da zai cimma a nan gaba? Shin me kuma fa'idar zama bai taimaka ɗin ba? Abubuwa dai kala-kala suna ta yawo a kansa yana tunaninsu. Sai ya ce kai, bari dai in je wurin Samir in ji ta bakinsa ko shi ma zai je. To kafin ya fita sai ya je ɗaki ya yi wanka, daga nan ya canja kaya sai ya fito. Ba a jima ba sai ga shi a ƙofar gidan su Samir. Da shigarsa sai je kai tsaye wurin Samir. Da ya je suka tattauna akan wannan lamari da yake ta tunani a kansa. Sai Samir ya ce kai kai kai, baka da hankali ne? Dan me zaka bi sa? Kai wani irin mutum ne? Gaskiya kaka je wannan wurin, akwai hatsari fa. Sai Lukman ya ce wato kai Samir ba maka da niyyar taimaka a kenan. Sai Samir ya ce kai, taimako? Tab, ai taimako na shine in zauna a nan. Kawai in je a garin taimako ni ma a taimake ni. Sai Lukman ya kyalkyale da dariya. Sannan ya ce kai banza ne fa, matsata da kai, kai mugun matsoraci ne. Sai Samir ya ce ba wani tsoro, ina dai kare kaina ne, sannan kai ɗin ma dai ba za ka je ba gaskiya, duk yadda za a yi na hana ka zuwa sai na yi. Sannan matuƙar baka ba wannan zancen ba zan je in ziga mamanka da babanka kwata-kwata su hana ka. Sai Lukman ya ce dan Allah kar kai hakan. In dai kai ba za ka je ba to shikenan, amma kai babu ruwanka da ni.
A nan suka ci gaba da tattaunawa da Samir da Lukman. Ita kuma ƙanwar Lukman tana nan tana ta jin haushin saukarta da ba a yi ba. Ma'ana dai bikin saukar karatun Alkur'ani wanda za a yi, sai wannan lamari ya afku. Kamar yadda kowa ya sani, gidan su Lukman cike yake da abinci, don dama ana shirin za a yi wannan taro. Saboda haka mafi yawancin lokuta wannan abinci suke ci, ba sa yin sabon abinci. Sai dai abincin da ya lallace to shine suke zubarwa. A can wata nahiya daban, wannan mahalukin da ya kwaikwayi siffar Kishiran sai ya isa garinsu, sai ya je ya tattara mutanensa yana ba su labarin abin da ya faru. Amma ba mutanen gari ba, ma'ana dai abokanansa mugaye wanda suke harka tare. Da yake dukansu su mugaye ne, suna harka ne da baƙaƙen aljanu, sai ya kwashe duka labarin abin da ya faru a birnin Star ya ga wa'innan mutane. Sai mutanen nan suka ce lallai ma wa'innan mutanen har da wani ɓuya a masallaci ko? Sai suka ce to mu je mu sanar da Ifritu Murkan da abin da ke faruwa. Shi dai Ifritu Murkan wani Ifritu ne wanda yake jagoranta waɗannan mutane. Ma'ana dai shine ummul haba'isin ɗin sanya wayannan mutane aikata duk wani mummunan aiki. Amma shi ma yana da nasu masu gidan wanda yake zuwa wurin su yana neman shawara tare da kuma bin umarninsu. Shi Murkan ya kasance a can ƙololuwar kogon nan inda babu alamar haske sai duhu. Sannan su waɗannan mutane wanda suke kamar bauta masa sun kasance ne idan za su kira shi suna amfani da wani tsafi domin su kira shi sai ya gana da su. Suna bauta masa ne domin shi ko yana ba su ƙarfin tsafi da za su sarrafa hasken zumura. A sabili da haka ne su ƙungiyarsu daban take ko a cikin garin Rumkishtan. Kuma shi Kishran ba ma ya shiga harkar su, domin su sun kasance kamar 'yan daba ne a cikin garin Rumkishtan. Kuma shi sarkin garin nan na Rumkishtan ya kasance yana da manya-manyan bokaye wanda suke kare shi. Sannan shi kansa ba ƙaramin hatsabibin matsafi ba ne. Domin shi har yanzu ba a ma san da wasu aljanu yake ta'ammali ba. Kawai an dai san da shi da kuma sarakuna magabatansa sun kasance masu ƙarfin sarrafa hasken zumura. Da wannan 'yan daba suka kirawo wannan Ifritu Murkan, sai suka sanar da shi duk abin da yake faruwa. Sai Ifritu ne ya karkace wata dariya mai ban tsoro. Sai ce kada ku damu, da sannu za mu far musu. Yanzu kai Mushran, kai ne ka gano mutanen ko wani ne daban daga cikinku? Sai ce eh, ni ne na gano su, sannan akwai wani yaro nan baya mai suna Kishran, shi ne yake zuwa yana taimaka musu. Sai wannan Ifritu Murkan ya ce lallai na san wannan yaro Kishran, kuma a danginsa akwai musulmai kamar wayannan mutanen da kuke bani labari, shi yasa wataƙila yake taimaka musu. Kuma kada ku damu, duk za mu yi maganin su da sannu. Ku dai kawai ku ringa bin shawara ta da kuma umarnin da zan na baku. Sai suka ce to shikenan ya mai girma Murkan. Sai Murkan ya ce ku damu, kuma zan tura masa ta runduna ta aljanu da su dai su takura musu. Mu dai abin da muke so mu mamaye duniya ya zamanto mun kashe dukkanin wani mutane. Domin muna ji a jikinmu mutane wata rana sai sun mulke mu. Ku kuma inda muke tare da su, ku zan ba ku makamai. Za mu sanya ku ku zama manya-manyan sarakuna a ban ƙasa. Sai Mushran ya ce ya kai mai girma Murkan, menene labarin wannan boka wanda ya yaga wannan labule? Sai Murkan ya kyalkyale da dariya ce wannan boka bana son ba ku labarin shi, domin tare suke aiki da masu gidana. Kuma shi wannan boka dukkaninku nan gaba za ku zauna ƙarƙashinsa ne, domin shi ne zai zama sarkin sarakunan duniya. Haka zalika bana tunanin akwai wani mahaluki a cikin dai mutane wanda zai iya kashe wannan boka, domin ƙarfinsa ya yi yawa. Kuma sunan shi Zurman ɗan Zazzabaran. Ya fito ne daga dangin Zimzimran, wanda su ne farkon wanda suka fara amfani da hasken Zimra. Hasali ma an sa hasken Zimra suna ne ta dalilin sunan danginsu. Kakansa na farko mai suna Zimra shine mutumin farko da aljanu suka fara koya yadda ake sarrafa hasken Zimra. Ta dalilin haka ne sai aka sa wannan haske wannan sunan na wannan mutumi. Domin mutanen za su yi magana ta hasken sai su dinga cewa hasken Zimra. Shi Zimra baya amfani da hasken ta muguwa hanya, yana taimakawa mutanensa ne na wannan zamani. To amma lokacin da ya fi Zimzimran sai ya koya masa yadda ake amfani da hasken, shi kuma sai Zimzimran ya ringa amfani da wannan haske yana ta'addanci. To yanzu shi Zurman burinsa ya dawo da wannan tsohuwar al'ada ta kakan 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 kakansu. Ma'ana Zimzimran wanda ya fara amfani da hasken Zimra ta hanyar ta'addanci. Domin shi a tunaninsa bai kamata a ce danginsa ba ne suka fara amfani da wannan haske amma ba su ne sarakunan sarakuna ba. Don haka ya sha alwashin sai ya canza tsarin duniya kuma sai ya zamanto sarkin sarakuna. Kuma manya-manyan ifritai suna goya mai baya tare da nima, domin nima kaina ina son ya zamanto sarkin sarakuna.
Domin ta haka ne kaɗai za mu iya nuna ƙarfin ikonmu da kuma fasadi a ban ƙasa.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.